Ruɗin duniya littafi na 51. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kyama. Littafin ruɗin duniya littafi na 51. Littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba masu saurare, mun dakata ne daidai inda ita kanta ta sha mamaki da ta fito ta gansa, amma sai bata nuna ba, duk da ma a tunaninta duk akan Aliyu ya zo. Shi yasa bata wani saki fuskanta ba, tana jiran jin me ma ya zo. Amma sai ta samu akasin haka, shi ma ya zo shigar da kansa ne a wurinta. Bata yi mamaki ba, musamman yadda ya bata labarin yadda ya sha wahala wajen neman ta, bai same ta ba sai yanzu. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wuraren ne ni da ku muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Bayan ta gama jin maganganunsa sai ta ce mishi sai dai kan yi haƙuri gaskiya, tunda a yanzu tana da wanda za ta aura. An shi ma Aliyun ta fasa aurensa, za a dawo musu da kayansu. Sultan ya ɗan rikice da jin maganan nata, sai ya ce, kina nufin ma yanzu ma sai dai kan yi haƙuri da ke kenan? Wallahi ina ƙaunar ki Arab, ke kaɗai nake so, ba zan taɓa iya haƙura da ke ba. Ɗage kafaɗa ta yi ta ce, to sai dai ka faɗa yadda kake so a yi, amma ni kan ban san ya za a yi ba. Ke ma kin san ma me nake so, kar ki yi tunanin babu kalan abun duniyar da ma bana da shi, zan wadata ki da komai Arab, ni dai burina kawai ki amince da ni in mayar da ke sarauniyata. Sai ya kama hannuwanta tare da cewa, yanzu me kike cewa, kin amince da ni? Kin amince da ni? Murmushi tai tana ɗan lashe bakinta ta ce, bana da yadda zan yi gaskiya, duk da haka ma sai dai kan kai haƙuri. Ina da wanda zan aura. Anni ka ganni nan ma ba ƙaunar soja nake yi ba, already ma ba sa burge ni. Sai ta kwaɓe fuska tana ɗan yatsinewa kamar ma ta ga abun kashi. Just kina dai nuna cewa ba kya son aure na ne, but ni ma ba zan haƙura ba gaskiya, ina matuƙar ƙaunar ki, ina buƙatar ki a cikin rayuwata domin samun farin ciki. Arab, har yanzu ban taɓa son wata ɗiya mace ba bayan ke, ke kaɗai nake na ji kalan kin yi mini, zan iya rayuwar aure da ke. Kin jiyar da ni daɗin da ban taɓa zaton samunsa a gare ki ba. Sai ya girgiza kansa yana faɗin, please Arab, dan Allah ki faɗa ko ma menene kike so zan baki in har ma zaki yadda zaki aure ni. Shiru ta ɗanyi har ya saka a ransa za ta amince da shi, sai kuma ta nuna masa bata ma san yadda za ta yi da maganan ba. Da a ce ma babu Malik a cikin rayuwarta, haƙiƙa za ta aure shi, amma kuma a yanzu shi take son aure, tana da wanda za ta aura. Sai dai su iya ci gaba da rayuwa, in har ma ya yadda zai iya samun aurenta, to za ta ba shi duk abin da yake da buƙata in har aka samu lokaci. Duk da ba haka ya so ba, dole ya ƙyale ta tare da amince mata ma nan take har ma ba za ta rabu da shi ba, to ba damuwa. Amma kuma ya faɗa mata kar ta yi tunanin ya haƙura ne, ba zai taɓa haƙura da ita ba har sai sanda ma ta yi aure sannan zai cire ran zai aure ta, kuma komai zai iya yi domin ya same ta, ba zai taɓa bari ya rasa ta ba. Kamar yadda Arab ɗin ta yanke shawarar fasa aure, hakan ne kuwa ta sanar da Inna ta fasa, yanzu Malik za ta aura, kuma babu abun da Innan ta ce tunda dai ta ji ra'ayinta ne. So bata matsa mata ba, sai cewa ta yi ta kira su sai su zo sai a amshi kayan su kawai. Kiran Hajiya Arab ta yi ta faɗa mata ita a yanzu ta fasa auren Aliyu. Amma me sai Hajiya ta hau salati tana sallallame tare da furta, don Allah faɗa min idan ma wani abu ya miki, amma zancen fasawa ai sai ki ruɗa min ciki Humaira. Ai wannan maganan ma bata taso ba, sai dai kan abu ya sai da abu ya kusa tukun kice kin fasa. Wata ɗaya ne fa duka duka ya saura, bai kamata a ce kin fasa wannan aure ba. Hajiya, ni fa ba wai saboda wani abu zan fasa ba, kawai dai dan na canza ra'ayi ne, tunda kin ga shi ma baya so na, ni ma haka, kawai dai a bar zancen auren nan. Haba yar albarka, don Allah ki daina wannan zance, ki yi haƙuri a yi auren nan Humaira. Yanzu idan daɗin shi ya ji zancen ma hankalinsa tashi zai yi, tunda kin ga ba isasshen lafiya ne ya cika ba. Ai mu ma mun nuna muna son ki, karki wani ɗaga hankalinki. Aliyu taurin kai ne da shi, kuma ke kaɗai zaki iya da shi, tunda wallahi kun dace da juna. Ai ba zan so mu rasa kyakkyawa kamar ki ba. Haba Aishatu, ki yi ƙoƙari, ki yi haƙuri. Ki yi koyi da mai halin mana, kin ji ko? Ki yi koyi da mai halin ki, kin ji? Dariya Arab ta ita ce, Hajiya kai kai Hajja, kina da abun dariya wallahi. To ba dole ba? Ai yanzu farin ciki nake yi da auren nan, shi yasa nake jin daɗi. Amma kuma idan kika fasa duk zaki bi ki ɓata mana murnan namu da muka samu. Ki yi haƙuri a yi auren nan, komai zai wuce. Ke ma zaki so shi tunda Aliyu yana da kirki, na rantse da Allah Aliyu yana da kirki. Lallai kam, hakan ko? Ƙwarai kuwa wallahi yana da kirki. Daga baya ne ma ya sauya hali, amma ina ganin har da ma rashin mata. Dama an ce maza idan suna son zaman, in sun daɗe suna zama tuzurai, to kansu ma kwancewa yake yi. Za ki ga ma suna wasu abubuwa kamar ma samu sabon hauka. Sosai Arab take dariya a yanzu cike da farin ciki ta ce, wato Hajja shi ma ya soma hauka ne ko?
Ke, rufa min asiri kar ya ji, amma dai kan ki a hankali, ni dai gani nake ma har ma da firgita na rashin samun natsuwa. To amma yanzu kin haƙura ko? Shikenan Hajja, ya na iya, zan yi tunani a kai. Ai babu maganar tunani, tunda ma kika soma ma wannan tunanin, dole ma in yi wani abu a kai, domin na tabbata Aliyu ya soma baki tsoro ne. Kina tunanin irin zaman da zaki da shi ne ko? Babu komai fa a ciki sai alkhairi, kar ma ki ji magana ta bakin shi, bai isa yayi wani abu ba. Raina ni dai yana son wannan auren, wallahi bana buƙatan abin da zai sa a fasa. Arab dai babu yanda ta iya, haka nan ta yadda ta amince da maganar Hajjar. Daga ƙarshe ta ce mata ta tura mata namban Aliyu, za su yi magana ta waya. Hakan ya yi mata daɗi, da sauri kuwa ta ce yanzu za ta saka Muhibba ta tura mata namban. Ana tura mata ta danna wa Aliyu kira tana dariya, ba sai dai kan bai ɗauka ba har ta yi miss call uku. Sai kawai dai ta tura masa text, ta rubuta masa kamar haka: "Kai mahaukaci, ya kake?" Ta tura masa tana dariya. A lokacin Aliyu yana ofis ɗinsa yana duba wani patients. Bai duba ba sai da ma ya sallame su sannan ya ɗaga wayan, kasancewar a vibrating wayan take. Ganin three miss calls da baƙuwar namba sai bai bi ta kai ba, but ganin har da text shi yasa ya buɗe yana kallo. Kalman ya sa shi a cikin mamaki da tunanin wane ne ya mishi wannan text ɗin. Yana son sani, shi yasa ma ya kira a nan take yana kanga waya a kunne. Arab da ta ɗauki wayan sai ta fashe da dariya tana cewa, "Oh, ashe sunanka ne, dama na san zaka kira. So ya kake? Karuwanka ce." Mwa. Ta zuba mishi kiss mai zafi tana ci gaba da dariya, wanda take a nan Aliyu ya gane ta. Lokaci ɗaya ya fusata, sai dai kan ya kasa magana ma tsaban takaici da tsantsan tsanarta. I will say hello, hello, hello. Na ji ka yi shiru. Ina son jin lafiyarka, that's why I calling you. Sai ta ɗan ja huci kamar ma tana shan yaji. Cike da shaƙiyanci ta ce, "Since ka ma manta da masoyiyarka ko? Ni na tuna ka ai. Yaushe za ka zo in ganka? Domin ina buƙatar ganinka." Ƙit ya kashe wayar, zuciyarsa kamar za ta faso, baƙin ciki da ƙuna gaba ɗaya sun bi sun taru sun narkar masa da zuciya. Take a nan ya kashe wayan, ya daina ya ajiye tare da tashi tsaye ya soma zagaye wurin, zuciyarsa na zafi da jin sunan da ta kira shi da shi. Wai mahaukaci, shi ne mahaukaci? Lallai zai nuna mata shi mahaukacin gaske ne, wallahi sai ya ci uban yarinyar nan. Ita kuma Arab dama ta yi ne kawai don ta hasala shi, shi yasa jin ta take yi cikin wani nishaɗi. A ranta ta ce, "Kaɗan ma ka gani sai na fasa zuciyarka." Sai kuma ta kasa haƙura ta tura masa text da cewa, "A'a, me yasa ma ka kashe waya after ka san ma ina son jin muryanka ne? Gaskiya kana shiga haƙƙina da yawa tunda baka bani kulawa. Ka san karuwa ta saba da jin daɗi, kullum tana samun kulawan samarinta. So ni ma haka nake buƙata a wurinka. An ka san me?" Sai ta sa emoji a wurin mai alamar nuna shauƙi da tsantsar shagwaɓa ta ce, "Na ƙosa in soma ji na a faffaɗan ƙirjinka, don ma da alama zan more wa miji." Sai ta saka dariya ta tura masa a fili tana furta, "Ai tunda na kula shegiyar zuciya ce da kai ko, yanzu na fara maka iskanci. Mu zuba da ni da kai, ɗan wahala kawai." Ta miƙe ta fice a ɗakin tana barin wayan a wurin. Tabbas Arab ta sosa kai kuma ta soma kai Aliyu makura, ya rasa yadda zai yi da ita. Lokacin da ya koma gida ya ga text ɗin da ta yi mishi, ran shi ya gama ɓaci sosai. Zuciya ta ci shi kamar ya haɗe zuciyarsa ya mutu. Ji yake yi da zai ganta a gabansa sai ya illata yarinyar nan. Abun mamaki kuma sai gashi ta sake tura mishi wani, zuwa dare ma ta yi mishi ya fi sau uku. Tun yana iya karantawa har ma ya daina, sai saka kawai layin a blacklist tare da ƙudurin duk ranar da ta shigo hannunsa sai ta yaba wa aya zaƙinta. Shi kansa yana tunanin irin azabtarwa da zai yi mata. Lallai ya yadda yarinyar shaiɗaniya ce, amma zai dawo da ita hayyacinta. Zai cire mata duk wani rashin kunyanta tunda dai gani yake ma ta gama raina shi gaba ɗaya. Amma duk laifin iyayensa ne yake gani tunda dai su suka haɗa wannan aure. Hajjar kuwa tunda Arab ta yi maganar fasawa, sai kawai dai suka yanke shawaran ita da Dadi gwara a sauko da bikin ma a rage kwanaki. Shi yasa ita da kanta ta je har gida ta sake roƙon su akan su sauko da biki a rage kwanaki. Inna bata san da zancen ba sai da Hajja ta zo. A nan ne ma ta ji na bakin Arab da kuma ta koma Aliyu za ta aura. Hajja ta ce duk kuɗi ba matsala ba ce, su za su ɗauki nauyin komai, kawai dai a rage bikin su ya koma sati 2. To hakan ne yasa aka rage biki ya koma saura 2 weeks. Kuma duk wannan zancen Arab ta kasa sanar da Malik, duk da koyaushe yana zuwa wurinta, kuma kullum matsa mata yake akan zance, but ta ki ta faɗa masa, sai hanya hanya take mishi, musamman yadda ta ga yana kashe mata kuɗi, shi yasa take bashi kulawa sosai kamar ma za ta cinye shi. A tunanin shi duk ta amince da shi ne, shi yasa ya kwantar da hankalinsa. A yanzu dai komai tana yi mishi, sai dai kanta ne har yanzu ta ki bashi tunda dai tana fama da matsala na ciwo. Daga ƙarshe ma sai ta faɗa mishi halin da take ciki, tana ce mishi ya bari idan ta warke komai zai koma normal, su ci gaba da harkansu. So yanzu dai Malikan bai Bashi da damuwa ko kaɗan sai ma ta Nawara. Duk da ya fita harkanta since ya dawo da ita, but fitina ta kullum haɗuwa take yi. Musamman ma da ya fito da ƙudurinsa na son aure, shi yasa kullum cikin rigima suke. Gashi yanzu ya canza mata, baya lallaɓa ta irin na da. Shi yasa faɗan nasu yayi yawa a yanzu. Faɗa suke yi haiƙan. Ita kuma ta tashi lokaci ta sha alwashin cewa muddin tana numfashi bai isa ya auro wata ya kawo gidan nan ba, wallahi ba za ta taɓa bari ta zauna da kishiya ba. Domin abun da ta ce za ta aikata, wallahi sai ta aikata, bai isa ba kuma babu wanda ya isa ya hana ta aikata abun da ta yi niyya. Shi kuma ya ce zai ga ƙaryan haukanta, don haka ma ta saka a ranta nan kusa zai ƙara aure babu fashi. Shi yasa ta tashi tsaye wajen neman magani domin ta kasa kwantar da hankalinta. Gaba ɗaya ta firgice kamar mai sabon hauka. Mamanta ta kai ta wajen malami don a samu a shanye Malik a mallake shi gaba ɗaya ya ma manta da wani zancen aure. Yanzu duk wata hanya da za ta mallake shi neman shi take yi ruwa a jallo. Kullum cikin magani suke bi suna nema har abun ya ɗan soma sauƙi, sun dawo kamar ma ba sa rigima. Kuma yanzu ya daina mata maganar aure sai lallaɓa ta da yake yi, duk da har yanzu yana akan bakansa na soyayyar Arab domin ya kasa cire ta a rai. Ita kuma ta ƙi sanar mishi za ta yi aure, ballantana ma ya haƙura da zuwa neman aurenta. A garin Kano, wato babban cikin garin Kano, Kano State, fannin su Senator Kasim kuwa liƙafa fa ta ci gaba tunda a yanzu zaɓe ya tunkaro gadan-gadan ake shiri. Ana can ana harkar siyasa, ba ga shi ba, ba ga matarsa ba, kowa da kowa zuwa suke yi suna tafiya wajejen kamfen. Haka kullum gidan yake cika da mutane, ko kuma in an tafi wurin taro a je a yi taro. Burin su kawai su jawo hankalin mutane su so su, kuma alhamdulillah suna da jama'a gaskiya tunda komai aka ce su yi suna ƙoƙarin yi, musamman bokansu da yake taimaka musu. Babu irin tsafi da faɗi tashin da Senator Kasim baya yi domin dai ya samu wannan kujera ta Kano. Duk da suna samun nasara, amma a yanzu malamin ya ce mishi dole sai ya samo wancan yarinya da ya soma aiki a kanta, domin da alama yarinyar tana da farin jini fiye da waɗanda suke hulɗa da su, kuma zai taimaka mishi sosai wajen samun mabiya har ya kai ga ci. Dole ne a nemo Arab domin samun nasara sosai a tafiyan nan, ta fi daidai da ra'ayinsu. Duk da su sun ma manta da ita ma gaba ɗaya, but a yanzu tun da malam ya yi musu bayanin ta, shi yasa Senator Kasim ya samo mutanen da za su yi mishi aiki, ko sato ta ne a yi, idan ma ya yi amfani da ita suka samu nasara, in ya so sai a kashe ta, tunda lallai malam ya shaida mishi cewa muddin yarinyar nan za su fi tana nan a cikin tafiya, to za su fi samun nasara sosai, nasarar su zai fi haka ma bunƙasa, saboda alama ya nuna yarinyar tana tafe ne da sa'ar ta ne. Shi yasa mutane da yawa suka saka ya ɗauko ya saka su aiki suka nufi gidan su Arab suka soma bincike, kuma sun tabbatar tana gidan, shi yasa suka kira shi suka shaida mishi yarinyar tana nan. An tabbatar musu tana gida, a binciken su ma gobe ne ma bikinta. Nan ya ba su umarnin kar a wuce zuwa gobe ba su ɗauko ta ba, kuma su tabbatar sun yi aiki mai kyau ta yadda babu wanda zai gane sun sato ta. Tun daga lokacin ne suka sanya ido suna kallon zirga-zirga na mutane, duk da har yanzu Allah bai ba su sa'ar ganin Arab ba. Tana cikin gida a lokacin, Allah da ikonsa kuma har washe gari ba su samu damar ɗaukar nata ba. Gashi ranar biki ne, gida ya cika da jama'a, dole suka sahirta don samun raguwar jama'a. Sai a ranar ne ma Zaran ta kira Malik ta sanar mishi auren Arab ɗin, domin ita Arab ta ma kasa sanar mishi, ta ce kunyarsa take ji wallahi. Shi kaɗai ne ta ji kamar ma ba ta kyauta mishi ba. Shi yasa ta sanya Zara ta kira shi ta shaida mishi fa halin da ake ciki, za a ɗaura mata aure. Tariq kuwa dama tun jiya suka yi faɗa da shi, domin tunda ta sanar mishi ya ce bai yadda ba wallahi, gaskiya ta ci amanar shi, ya kamata ta aure shi ne ba wani ba. Yanda yake ta sakin maganganu saboda abun da ta yi mishi, shi yasa har suka yi faɗa ma da shi, ta ce ya yi duk abun da zai yi tunda dai ba zai haƙura su ci gaba da harka a haka ba. Ai ba sai lallai ma ta aure shi ne sannan za ta kasance da shi ba. Ta taho ta bar shi ma a wurin ya ci gaba da surutun shi shi kaɗai. Shi kuma ya kasa haƙura, ya sa ma a ransa sai Arab ɗin ta zama nashi, ba zai taɓa yadda ba. Maimakon ma ya ji soyayyar ta yana raguwa, amma ina, kullum ƙaruwa yake ji, yake yi tamkar ya cire zuciyarsa ya sayar saboda azabar ƙauna da yake mata. Ransa suya take, a haka ya tafi hankalinsa a matuƙar tashe tare da tunanin mafita, me ya kamata ya yi domin ya samu mafita. A garin Abuja, a lokacin da Zara ta kira Malik ta sanar mishi, ya ma kasa gaskata zancen, take a nan ya tarnaɗe ya faɗi.
Yana zubar da hawaye a nan ƙasa, sai ya lumshe idanuwansa yana ɗaure kansa a saman couch. Kafin wani lokaci numfashi ya soma sanjawa sosai, numfarfashin shi yake kamar ma zai shiɗe. Ana haka Nawwara ta faɗo falo ta gan shi a haka, da sauri ta nufe shi tana kiran sunansa. Ganin yadda yake yi ne sai hankalinta ya matuƙar tashi, sai magana take but ma ya ƙi kula ta. Dole ta birkice shi ta farkato shi tana shafa fuskarsa tare da cewa, "Da yawa lafiya, me ke damunka? Da wai lafiya, me ke damunka?" Har yanzu idanuwansa a rufe suke, ya kasa magana, sai numfarfashi da yake yi akai-akai alamar kamar zai fita hayyacin shi. Miƙewa ta ta ɗauko mishi ruwa tana lallaɓa shi, ya amsa ya sha. Sai ya ture ya tashi ya bar wurin, zuciyarsa na zafi kamar zai faso ƙirjinsa ya fita. Har baya iya ganin gabansa, haka ya shige nashi ɗakin. Ita ma sai ta tashi ta bi bayansa da wayansa a hannuwa tana mamaki abin da ya same shi. Tunda a yanzu ta bar shi lafiya amma ta zo ta tarar da shi a wannan hali da yake ciki. Duk ranta babu daɗi. Kasancewar ƙarfe 2 ne ɗaurin aure, zuwa ƙarfe 10 su Aliyu suka nufo garin Zaria har Daɗi, tunda Daɗin ma motan da Aliyu yake ciki ne ma domin shi ya taso shi a gaba. Wanda Aliyun gaba ɗaya a hautsine yake, ba za ka taɓa cewa ango ba ne, fuskan nan nasa tamkar za ta fashe tsaban kunci da ke cinsa. An fi ƙarfinsa, babu yanda zai yi, shi yasa ma ya shirya dole zai je. Sultan na gefensa tunda tare suke a koda yaushe, shi ma a yau ɗin ne ya dira a Abuja don halartar aure. Duk da shi ma yana cikin wani hali, amma yana ƙoƙarin ɓoyewa, kasancewar dama mutum ne mara fara'a, ba za ka taɓa gane a halin da yake ciki ba, sai dai shi ya fi ɗiban wanka, sai annuri yake kamar ma shi ne ango. Zuwa ƙarfe 2:30 aka ɗaura auren Aisha Ibrahim Arab da angonta Dr. Aliyu Muhammad. Yana jin an ɗaura aure aka neme shi aka rasa a nan take. Ƙarshe su Daɗi sai su kaɗai ne suka dawo tunda dai ba su ga Aliyu ba. Can gida kuwa ana taɓar biki, har gagaruman dinner aka haɗa tunda Arab ta ce ba za a yi bikin ta lami ba. Don haka sai an yi dinner, sai dai kan a bari gobe a kai ta. Kuma bayan ma sun gama komai da komai ne za a kai ta. Shi yasa ko da 'yan ɗaukar amarya suka so kusan ƙarfe 5:30 ta ƙi su. Nan aka shanya su wai sai an yi dinner sannan za a wuce. Lokacin ana kiraye-kirayen sallar isha'i, ana ta haraman tafiya dinner. Har an soma tsantsarawa Arab kwalliya a fuska sai ta samu kira a wayanta da baƙuwar namba. Muryar namiji ne ya kira ta tare da magaya mata ta fito, akwai saƙon da za ta amsa a waje. Shi yasa jiki na ɓari ta ce a sakar mata fuska, saƙo za ta amso. Ta tashi ta fita ko gele babu a jikinta. Daga ita sai doguwar rigar atamfa da ke jikinta wanda ta saka da yamma. Yanzu kuma za ta canza idan aka gama mata kwalliya. Tana fita ta hangi motoci a wajen tun daga su nan birjik, har da waɗanda ma za a kwashe su su biyar. Wanda za a kwashe su guda biyar da aka tura. Kiran wayanta aka yi mata kwatancen motan da za ta je. Tana zuwa kuwa ta leƙa motan, sai kuma ta buɗe boot. Sai ta buɗe but bata shiga ba, da alaman suna magana ne. Sai wani ya fito daga bayan motan ya fesa mata wani abu a hankicif. Take a nan ta yi yunƙurin faɗuwa, ya turo ta suka shiga ciki. Nan da nan motan ta ɓace a wurin, babu Arab, babu dalilin ta sun fita da ita. A wani kyakkyawan gida Arab ta tsinci kanta tunda ta farka, tana kwance a saman gado, but ma sai da wata ta wantsalo ƙasa saboda tsaban firgicewa. Gaba ɗaya yanayinta ya gama bayyana tsantsan tsoronta da ta yi a wannan lokaci. Bata san ma wani irin addu'a za ta yi ba saboda yanayin rashin ƙwarjini, ƙwarin jiki da yadda kamar ana janye mata ruwan jikinta take ji. Ta ma kasa ba ma zuciyarta daman da za ta yi tunani ma a lokacin, cause ba ta son hasashen ta ya zama gaske. Miƙewa ta yi ta doshi ƙofa fita, gabanta na faɗuwa ta doshi ƙofan fita ɗin, amma sai ta ji ƙofan a rufe. Na shiga uku, ina ne nan? Kar dai a ce sace ne aka yi, wayyo Allah na, ta furta cikin tashin hankali. Sai kuma ta soma buga ƙofa ba tare da ta iya furta kowane irin kalma ba. A yanda take a rikice ma bata san ma gudajen hawaye suna ɗigo mata daga saman kuncinta ba. Sai dukan ƙofa take yi tana kiran a zo a buɗe mata ƙofa, amma alama babu kowa ne a gidan sai ita kaɗai. Kuka sosai take a lokacin tana ci gaba da sambatu. Shi kenan 'yan yankan kai ne suka sace ta. Na shiga uku ne Arab. Rayuwa ta haka za ta ƙare ne kuma? Wayyo Allah na, innata, inna ki zo ki taimake ni, zan mutu. Sai nishi take tana numfarfashi domin ji take kamar iskan ɗakin baya kai mata cikin ƙofofin hancinta. Zama tai tana tsiyayar hawaye, babu irin tunanin da bai zo mata kai ba.
Tsoronta ɗaya kar a ce Senator Kasim ne yasa aka ɗauko ta, domin har shi sai da ya zo mata a rai. Dama ta san ba za su taɓa barinta ba, dole sai sun kashe ta. Sai ta ƙara fashewa da wani sabon kuka, tsaban tashin hankali da ruɗin zuciyar da take ƙara shigarta, har da ma majina take zubarwa a lokacin. Bani da sauran amfani a rayuwata, wayyo Allah na, don Allah ku zo ku ɗauke ni, ku zo ku ɗauke ni. Ta fita tana sake buga ƙofa daga zaune. Sai da ta gaji don kanta da kanta, sannan ta haƙura ta shiga bayi saboda fitsari da ya matse ta. Kasancewar ɗakin akwai toilet shi yasa ta shiga, tana fitowa ta haɗa kai da gwiwa tana faman tunanin makomar rayuwarta. To finally, finally an yi kidnapping ta. Finally, finally da aurenta. Finally, finally Aliyu ya zama mijinta. Finally, finally yanzu kan menene ma kuke shirin tunanin labarin nan zai faru? Ba a jika komai ba fa. To, ku dai ku zo ku kasance da Sadiq Namiji One a cikin wannan littafin mai suna Ruɗin Duniya, wanda kuma na baku haƙuri, na ce muku kuma na yi muku alƙawari duk da yana da muhimmanci sosai ba zan sake dakatawa da wannan labari ba, domin alƙawari kaya ne. Ni kuma musulmi ne, na san a alƙawari. Insha Allahu ta'ala ba zai sake tsayawa ba har a gama. Na san kun sani, kun san wannan alƙawarin nawa duk lokacin da na ɗauke shi, musamman a littafin da na sa a gaba, ina ƙoƙarin ganin cewar baya tsayawa har sai an kammala, sai dai in lalura ta rashin lafiya ta same ni ko kuma lalura ta labarin a samu matsala. Amma in ba haka ba, bana tunanin zai tsaya yanzu kan insha Allah har mu gama. Amma fa da yawa fa labarin fa yanzu aka fara.